Ba su da hurumin da za su iya gayyatan gwamna. Babu inda yake cikin kundin tsarin Najeriya a ce 'yan majalisa na tarayya sun kira gwamna akan harkar jashi, ban taɓa gani ba. Shi yasa ko ma sauraron wannan ma ban yi ba, don na san ma tun farko ba abu ne wanda zai yiwu ba.
Wasu gani suke kaman gwamna in yaji kila bai iya amsa tambayoyi ko bai iya kare kanshi ga abin da za a tuhume shi yasa.
Ai dan ba su isa su gayyace ni ba ne shi yasa. Dan me yasa zan je? Wacce tambaya ce ban iya ansa? Menene wanda nake da ba zan iya ansa ba? Ba abin da nake wanda ban da ansa a kan shi. Ba zaluncin da nake ballantana wacce na zalunce shi. Ba sata kuɗin mutane da nake ballantana wanda ce. To me zai sa, me zai hana ni ansa duk wani abu? Kawai ba hurumin su ba ne ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Ma jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
To, muna tare da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare. Your Excellency, kana gab da cika shekara 2, ka kaddamar da ayyuka a nan jihar Zamfara. Idan muka fara da ɓangaren tsaro, ka kaddamar da motoci kusan 140 ga jami'an tsaro. Mai ƙarin bayani?
To alhamdulillah Yusuf, muna wa Allah godiya mai kowa mai komi da ya kama wannan rana. Kamar yadda ka sani, satin da ya wuce na ƙaddamar da motoci 140 wanda na raba ma jami'an tsaro ne don su ci gaba da wannan yaƙin 'yan ta'adda a wannan jiha tamu da ikon Allah. Kuma wannan motoci dukansu sababbi ne wanda aka ba su, wanda zai taimaka masu wajen yaƙin ta'addanci a Zamfara.
To, yaya halin tsaro yake yanzu a jihar Zamfara?
A gaskiya alhamdulillah, bisa ga yadda muka samu al'amarin zan iya cewa abubuwa sun canza kuma abubuwa ba kamar da ba. Dalili na kuwa shine da kai kanka ka sani kusan kowane rana za ka ji an ce an kashe mutum 100, wani lokaci 150 da makamantansu, an yi garkuwa da ɗaruruwa da makamantansu. Amma yanzu za ka ga sati ya wuce, wani lokaci ma fiye da sati 2 ba ka ji an kai farmaki wani wuri ba. Ko da an kai wurin za ka ga bai yi tsanani ko ya yi muni irin kamar yadda yake da ba. Kuma har yanzu muna nan kan bakin ƙoƙarinmu, kuma da ikon Allah za mu samu sauƙi a fannin tsaro a wannan jiha tamu insha Allah.
Ganin Your Excellency da aka zaɓe ka ko kuma tun kan a zaɓe ka a gangamin yaƙin neman zaɓe, tsaro na daga cikin abin da ka ba muhimmanci, ka ba fifiko a duk lokacin da ka je yaƙin neman zaɓe. To, ya kake ji yanzu idan ka ga al'umma kana cikin wannan yanayi, musamman a baya bayan da rahotanni ke nuna wasu 'yan bindigan na koro wasu mutanen daga garuruwansu?
Ito, na farko dai abu ne wanda ka san cewa yanzu kusan shekara 13 ana fama da maganar ta'addanci a Zamfara. Kuma tunda Allah ya ban mulkin nan duk abun da zan iya yi na yi, kuma ina kan yi na tabbacin cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Sai dai ba za a rasa irin nan da can ba ka ji an ce mutane biyu ko kuma an kai hari da sauransu, wanda kuma duk inda aka yi harin nan muna nan muna tabbatar da cewa mun ɗauki mataki na kare rayuka da al'ummar jihar Zamfara a kowane lokaci.
Bello Turji na daga cikin abin da ya zama kaya ga gwamnatin ma Najeriya. Ku kanku kuna ƙoƙari, ita ma gwamnati ta ce tana ƙoƙari, har yanzu ya zama alaƙaƙai. Ya kake ji da wannan abu?
Eto akwai irinsu irinsu da yawa wanda kai ka san cewa mun yi nasara, manya-manyan jigajigan 'yan bindiga irin su Yusuf, irin su wannan da aka kashe a hanyar Mayanci, ina son tuna sunan shi, ga dai suna nan da yawa wanda Allah ya ba mu nasara. Kuma shi kan shi insha Allahu lokaci ne, in dai bai tuba ba to kamar gobe ne da ikon Allah shi ma zai gamu da gamansa.
In ya tuba za ku anshe shi kenan?
Eto, kamar yadda na ce, ni dai yanzu ban taɓa cewa za mu yi sulhu da kowa ba. Abin da na ce, duk wanda yake ganin cewa zai ajiye ba tare da wani condition ba, ya zo ya ajiye. Al'umma kuma su za su yi alƙalanci ko za a yafe ko ba za a yafe ba. Wannan abu ne wanda Za mu zauna mu tattauna mu ga me ya kamata a yi.
Your Excellency, yaushe kuke sa ran matsalar tsaron nan ta ƙare?
To, in na gaya maka ana shiga hurumin Ubangiji kenan. Amma babu kuma abin da ya gagaji Ubangiji. Ba abin da ya gagare shi. Muna nan kullum muna gaya mashi matsalolinmu, kuma kullum ina roƙon al'ummar jihar Zamfara su tashi da addu'a. Addu'a na maganin komi, duk wani bala'i in aka tashi tsakanin da Allah ana addu'a, to wallahi kamar yankan wuƙa ne, an yi an gama. Saboda haka babu abin da ya gagari Allah. Kukanmu yana nan kuma na san zai share mana hawaye insha Allah.
Idan muka koma fannin siyasa, Your Excellency, kana daga cikin gwamnonin da jam'iyyar APC ke zawarci ganin ta ja wasu, me za ka ci kan wannan?
To, ai ni dai ina nan a cikin PDP na. Mulki na Allah ne, shi yake ba da mulki ga wanda ya so da kuma lokacin da ya so. A dai yanzu jama'iyyata ba ta yi mun komi ba, so ina nan daram dam dam a cikin jama'iyyata ta PDP.
Duk da wasu suna ganin kaman PDP za ta rushe, za ka ci gaba da zama ciki?
Ai in dai jama'iyyar tana nan insha Allah ni ma ina cikinta. Ko da ni kaɗai ne.
To me yasa ka ce haka, Your Excellency?
To, saboda ai ni yanzu ban ga laifin da PDP ta yi mun ba. Kuma da wasu ke shiga, ai wasu ma suna fitar APC su shiga PDP. So wannan abu ne na siyasa, kuma a dai ja mu je, lokaci na zuwa. Allah ya nuna mana.
To amma ganin jam'iyyar da aka zaɓe ka ce, ya kake ji da sauran gwamnoni da wasu 'yan majalisu da sanatoci da aka zaɓa a wannan jam'iyya kuma suna hita suna koma wata?
To, ai wannan abu ne wanda ni dai ba zan iya cewa ga dalilansu ba, amma shi Allah ya fi mu sani, kuma haƙƙin al'umma yana kansu, saboda haka wannan kuma tsakaninsu da Allah.
To wace hanya kake ganin za a iya bi a warware wannan matsala ta jam'iyyar ku PDP a Najeriya?
Ana nan ana kai, ko yanzu haka akwai NEC meeting da za a yi ranar Talata a Abuja, wanda za mu je kuma za mu tattauna matsalolinmu ga cewa wace hanya ce mafi wadda ta dace da za a shawo kan wannan matsaloli da muke fuskanta a wannan jam'iyya. Kuma ina so in gaya maka cewa ba fa wai PDP ba ne kawai, ko su kansu APC suna da nasu matsaloli. Duk wata jam'iyya da ka sani tana da nata matsaloli. Kawai yanzu ne lokaci da muke fuskantar wannan ƙalubala daga wurare daban-daban, amma da ikon Allah zai zo ya wuce kamar an yi ruwa an ɗauke.
To haɗakar da ake sa ran yi, wakila in ta kama haɗaka ta karkato ga PDP a haɗaka da wasu jam'iyyu, a shirye kake ka bi wannan tsarin?
To, a dai yanzu kamar yadda na ce maka ina nan a cikin fati na PDP, ban san nan gaba mai Allah zai yi ba. Haɗaka ko ba haɗaka, mu dai muna nan daram dam dam a ciki. Amma kuma mun ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓa mana mafi alheri a gare mu da al'umma baki ɗaya.
Wani abu da aka yi ta cece kuce a bayan nan wanda ya shafe ka da takwaranka, majalisa ta gayyace ka ka je saboda wasu dalilai ka amsa tambaya baka je ba. Me yasa gwamna bai amsa gayyatar majalisa ba?
Saboda ba su da hurumin da za su iya gayyatan gwamna. Babu inda yake cikin kundin tsarin Najeriya a ce 'yan majalisa na tarayya sun kira gwamna akan harkar jashi, ban taɓa gani ba. Shi yasa ko ma sauraron wannan ma ban yi ba, don na san ma tun farko ba abu ne wanda zai yiwu ba.
To wasu gani suke kaman gwamna in ya ji kila bai iya amsa tambayoyi ko bai iya kare kanshi ga abin da za a tuhume shi yasa.
Ai dan ba su isa su gayyace ni ba ne shi yasa, dan me yasa zan je? Wacce tambaya ce ban iya ansa? Menene wanda nake da ba zan iya ansa ba? Ba abin da nake wanda ban da ansa a kan shi. Ba zaluncin da nake ballantana wacce na zalunce shi. Ba sata kuɗin mutane da nake ballantana wanda ce. To me zai sa, me zai hana ni ansa duk wani abu? Kawai ba hurumin su ba ne ba. Kuma ba su isa su nemi su gayyaci gwamna ba. Shine kawai abu.
To daga ƙarshe, Your Excellency, me za ka ce ma al'ummar jihar Zamfara?
Al'ummar jihar Zamfara, ina ƙara godiya ga irin gudunmuwa da goyon baya da ake ba mu da kuma nasarori da muke samu ta kowane fanni. Yau in ka duba tsaro ɗin nan, kamar yadda na gaya maka, akwai ci gaba, akwai sauƙi. In ka duba fannin ilimi, yau ɗin nan muna duk abin da za mu tabbatar da cewa ɗan talaka ya je makaranta. Muna nan muna gyaran makarantu. Yanzu haka ina tabbatar maka da cewa mun gyara makarantu fiye da 450.
Muna nan yanzu haka muna ɗaukan malamai wanda za su koyar da yaranmu a makarantun nan. In ka koma kiwon lafiya, asibitoci nawa yau muka yi? Suna nan. Mun yi a Nasara Burkullu, mun gyara shi. Mun zo Maru, mun gyara. Mun je Ƙauren Namoda, mun gyara. Mun zo Anka, mun gyara. Mun je Maradun, mun gyara. Nan garin Gusau, mun gyara. Tsafe, mun gyara. Shinkafi ana nan ana aiki. Ta sai dai mu ce alhamdulillah.